وسهلا بشهر الصوم والذكر، ومرحبا بوحيد الدهر في الأجر. أهلا وسهلا بشهر الصوم والذكر، ومرحبا بوحيد الدهر في الأجر. أهلا وسهلا بشهر الصوم والذكر.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, a shiri da yake zuwa muku mai taken Mabuɗin Aljanna. Shiri ne wanda a ciki muke ƙoƙarin kawo ayyuka da aka ruwaito a cikin waɗannan watanni uku masu daraja, watan Rajab, Sha'ban da watan Ramadan, wanda cikin yarjewan Ubangiji muna cikin kwanuka na watan Ramadan, kuma har mun cira sosai. Yau muna cikin ko za mu kawo aiki da ake a dare na 17 ga wannan wata. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ibadu da muka yi da waɗanda suka saura da za mu yi, ya ba mu ƙarfin ikon yin wanda suka saura, wanda muka yi kuma ya karɓa daga gare mu, ya yafe mana zunubanmu baki ɗaya, ya sada mu da lada irin na waɗanda suka yi ayyuka na gargaru a cikin waɗannan watanni masu daraja. A yau insha Allah, kamar yadda na yi ishara, za mu kawo sallah da ake a dare na 17 ga watan Ramadan, wanda aka rawaito cewa sallah ce da ake yi a masu raka'o'i guda biyu. Sallah ne raka'o'i guda biyu. A kowace raka ana karanta Fatiha kafa ɗaya da suran da ta sawwaka a raka'an farko kenan. Sallah raka'o'i guda biyu. A raka'a ta farko ana karanta Fatiha da kowace sura da ta sawwaka ga mutum da yake ganin zai yi. Sannan a raka'a ta biyu an ruwaito cewa akan karanta Fatiha ɗin kafa ɗaya, sai a karanta Kul huwallahu kafa 100. In mutum ya kammala, sai ya karanta La ilaha illallah kafa 100. Za mu ƙara ambatan yadda ake sallah ɗin na daren 17 ga wata, cewa salloli ne raka'o'i guda biyu. A raka'an farko duk abin da mutum ya karanta bayan Fatiha ya yi, wato ya karanta Fatiha sai ya karanta duk abin da ya sawwaka daga gare shi da yake ganin zai yi. Sai a raka'a na biyu kuma ana son mutum ya karanta Fatiha sai ya karanta Kul huwallahu kafa 100. A raka'a ta biyu Fatiha ɗaya, Kul huwallahu kafa 100. Bayan ya karanta ya kammala ya sallame, to sai kuma mutum ya karanta La ilaha illallah sau 100. Wannan shine yadda ake yin wannan sallah a dare na 17 ga watan Ramadan. Akwai abin da aka ambata cewa falalan da Allah aka tanadar ga wanda ya yi wannan shine ana fatan cewa Allah Maɗaukakin Sarki zai baiwa wanda ya yi wannan lada irin na ladan wanda ya aikin haji da wanda ya yi umara 1000, haji 1000 da kuma jihadi 1000. Wannan shine abin da aka ambato na daga falaloli da ake fatan bawa ya samu idan ya tsaye da wannan aiki a cikin wannan dare na 17 ga watan Ramadan. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙarfafi gwiwanmu wurin yin ayyuka na ƙwarai a cikin wannan wata, ya amfanar da mu da kawukanmu da wasunmu da abubuwa da ya tanadar a cikin wannan watanni masu daraja. Ɓangare na biyu na shiri ɗin, za mu kawo abin da ya shafi addu'a wanda ake yi a cikin wannan rana na 17 ga watan Ramadan. A wannan rana na 17 muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki wasu abubuwa da muke da buƙatuwa ya zuwa gare shi. Mun fara da Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma hdini fihi li salihil a'mal, waqdi li fihi al-hawaija wal amali, ya man la yahtaju ila at-tafsiri was su'al, ya aliman bima fi sudur al-alamin, salli ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. Wannan addu'a da muke karanta ko da za mu karanta a rana ta 17 ga watan Ramadan, addu'a ce wanda kamar yadda muka yi ishara, Cewa addu'o'in masumai alaihimussalam da suka zo daga gare su, dukkaninsu addu'o'i ne waɗanda suke ƙunshe da koyarwa na addini, wanda in ka kalli addini gaba ɗaya suna ƙoƙarin ce maka ka yi kaza ne a cikin wannan addu'a ɗin, kuma suke ƙoƙarin su ce maka ka roƙi Allah ya taimake ka wurin yin wannan abu. Daga abin da muka roƙa na farko shine abin da ya shafi zamowa masu yin aiki na ƙwarai. Mun ce Allahumma hdini fihi li salihil a'mal, ya Ubangiji ka shiryatar da ni a cikinsa ga yin aiki na ƙwarai. Wato ya zamo a cikin wannan rana ɗin, a cikin wannan wata ɗin, da dukkanin shekara ma, ba kawai ya keɓanta da ita wannan rana ɗin ba. Abin da muke roƙo shine Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya dukkanin shekarunmu ya zamo sun ƙare kamar a cikin yin ayyuka na ƙwarai, kamar yadda ya zo a hadisi cewa za a tambayi bawa akan abubuwa a ranar gobe kiyama. Ɗaya daga ciki shine a shekarunsa yaya ya tafiyar da shi, in matashi ne yaya ya tafiyar da a lokacin samartakansa, yaya ya tafiyar da su, duk waɗannan ababen tambayoyi ne. To idan ya zamo a kullum a cikin shekarunmu aiki na ƙwarai ne, so kaga ba mu da fargaba akan wannan tambaya da za a yi mana a ranar gobe kiyama. To daga abin da muka roƙa daga Allah ɗin shine ya zamo Allahumma hdini fihi li salihil a'mal, Allah ka shiryatar da mu da yin ayyuka na ƙwarai a cikin kwanukanmu da ka ba mu a cikin rayuwarmu. Sannan waqdi li fihi al-hawa'ij wal amal, ka biya mini bukatunmu da kuma fata da muke da shi, bukatu da gurace-guracenmu na 'yan adam da muke da shi. To mun roƙi Allah Maɗaukakin Sarki cewa shi ne mafi sani ya biya mana waɗannan bukatu ɗin, kamar yadda kuma muka faɗi cewa dukkanin waɗannan bukatu ɗin, wasu bukatun da muke yi a wasu lokuta bukatu ne wanda suke da sun dace da maslahanmu, wasu bukatu kuma bukatu ne da ba su dace da maslahanmu ba. Shi sa muka ba da misali kamar da cewa kamar yaro ne, yaro wani lokaci shi yana ganin komi abin wasa ne, akwai abin da zai cutar da shi idan ya yi wasa. Misali wuƙa, yaro ya ta kuka ya ce maka ka bashi wuƙa, kaga yana so da gaske ɗin, yana son wannan wuƙa ɗin, yana ganin zai yi wani abu da shi. Amma kuma kai da yake kai ne mai jibintan al'amarin shi, ka fi shi hankali, ka fi shi sani, to ba za ka bashi ba. Sabida me? Sabida wannan abin da yake da buƙata ba maslahan shi ba ne. Idan ka bashi, shi a yanzu bai iya shakhasa maslahan shi, don haka yana iya zamowa cutarwa gare shi. To kamar haka ne, shi sa a lokuta da yawa mukan dunƙule bukatunmu mu ce Allah Maɗaukakin Sarki bukatunmu kai ne ka san bukatunmu kuma ka san maslahohinmu. Mu a wasu lokaci mukan shakkasa abubuwa a matsayin masalih ne namu, amma kuma ba maslaha ba ne a gare mu a waƙi'i. So amma kai ka san wannan maslaha ɗin, don haka abin da yake maslaha ne a gare mu ka biya mana. To ɗaya daga cikin abin da muka buƙata daga Allah Maɗaukakin Sarki shine waqdi li fihi alkhawa'ij wal amal, bukatunmu wannan gurukan namu ka biya mana shi a ciki. Ya man la yahtaju ila tafsir was su'al, shi Allah Maɗaukakin Sarki bai da bukatan ma ka fassara mashi ka ce mashi ga abu kaza da kaza da kaza da nake so. A wasu lokuta ɗin kana da buƙata kai ka yi, amma Allah ko ka yi ko kada ka yi ya san da waɗannan bukatu ɗin, ya san waɗannan abubuwan da suke cikin ranka. Shi ya sa ma mukan faɗi a wasu gaɓoɓin na addu'a cewa ya wanda yake biyan bukatun wanda ya tambaye shi da wanda bai tambaye shi ba. A wasu lokuta wasu abubuwa da yawa da muka gan mu da shi na daga ni'imomi da Allah ya ba mu ba mu tambaye shi ba, amma ya san cewa maslaha a gare mu shine ya ba mu wannan abin, sai ya ba mu, muka tashi muke ganin mu tare da shi. Don haka muna da bukatun a koda yaushe mu yi godiya. To abin da muke cewa shine ba yi da bukatan ka fassara mashi wasu abubuwan, dukkanin abin da yake na bukatunka ya riga ya sani, saboda yana sane da komi da yake a cikin zukata da kirazan bayi. Don haka a wasu lokuta ɗin in dai ba abu ba, in ka roƙi Allah a dunkule cewa ya biya maka bukatunka, ya san bukatunka, abin da yake maslaha ne a gare ka ya biya maka, abin da yake ba maslaha ba ne Allah ya nesanta ka da shi. Shi ma addu'a ne mai kyau. A wasu lokutan kuma kana da bukatan ka ce Allah ka bani abu kaza, abu kaza da ka shakkasa, amma fa ba dole ba ne wannan abin da ka shakkasa ɗin ya zama maslahan ka ne. To wannan shine abubuwa a dunkule wanda muka roƙi Allah Maɗaukakin Sarki, wanda kowanne ya yi mana shi, to haƙiƙa ya haɗa mu da abin da yake zai zamo a ranar gobe kiyama. To mu sai a ce shar, Abu na farko da muka buƙata shine wannan ya zamo ayyukanmu ya zamo ayyuka irin na ayyukan mutanen ƙwarai, sannan ya biya mana bukatunmu da fata da muke da shi. Wannan abu ne mai sauƙi a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. A ko da yaushe dai roƙon namu shine Allah ya amsa mana addu'o'inmu, ya kuma biya mana bukatunmu, ya biya bukatun dukkanin masu kallonmu masu girma, ya sanya mu a cikin ceton masoyanmu Ahlul Bait alaihimus salam, ya sanya mu mu zamo masoya ɗin na gaskiya a wurin furuci da aiki, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Domin cikan soyayya, kamar yadda ake faɗi, shine yin koyi. Idan kana koyi da mutum, to lallai kana son shi kenan. Duk waɗannan addu'o'i da muke faɗi nasu ne waɗanda suke koya mana cewa ga yanda za mu yi. Suna riƙo da hannunmu, wanda kamar yadda muka yi ishara cewa su fitilu ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ije su a doron ƙasa su zamo sun yi riƙo da hannunmu zuwa ga inda ake so. Su ne suka san hanya. In aka bar mu haka nan ba tare da wanda zai yi riƙo da hannunmu ba, za mu iya ɓacewa a hanya. Amma waɗannan da suke koyar da mu, wanda dukkanin abubuwan da muke gani muke karanta, za mu ga ayyuka ne waɗanda za su kusanta mu da Allah. Yana tabbatar mana da cewa haƙiƙa babu wasu waɗanda suka san Allah tamkar waɗannan, yadda suke sifanta Allah Maɗaukakin Sarki da yadda suke koya mana abubuwa da zai kusanta mu ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna roƙon Allah ɗin ya sanya mu cikin masu kusanci da shi, ya sanya mu cikin waɗanda zai biya bukatunsu na duniya da lahira, ya yafe musu kurakuransu a cikin wannan wata ɗin mai alfarma, alfarman manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka. Ana nuna mana lokaci ya, insha Allah za mu dasa aya nan, sai shiri na gaba za mu kawo abin da ke da alaƙa da ko ibadu da ake a dare na 18 da kuma falalolinta da abubuwa da suke ƙunshi a cikin wannan rana ɗin. Muna godiya da kasancewanku tare da mu, sai mun haɗa shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أهلا وسهلا بشهر الصوم والذكر، ومرحبا بوحيد الدهر في الأجر. أهلا وسهلا بشهر الصوم والذكر،